Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan ɗaukakar Annabi Idris alaihi salatu wassalam. Ɗaukakar Annabi Idris alaihi salatu wassalam. Wannan ya zo ne a jawabi na bakwai game da ƙorafin cewa akwai mushkiloli da aka samu ta labarai na tafiyar Isra'i na manzon Allah. Ƙorafi da aka samu cewa akwai mushkiloli dangane da labarai da aka samu na tafiyar Isra'i. To shi malamin nan yana ta ba da jawabi akan kowane ƙorafi. Wannan shine jawabi na bakwai. Jawabi na bakwai game da ƙorafi da aka yi dangane da tafiyar Isra'i. Cewa wa amma ma rawaitum, abin da kuka ruwaito, annahu laqiya Idrisa, cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hadu da Annabi Idris fi sama'i sadisati, a sama ta shida. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi sama, cewa Annabi ya haɗu da Annabi Idris a sama ta shida. Wa fi riwayatin, a wata riwayar kuma fa, fi sama'in rabi'ati, a sama ta huɗu. To kaga kenan an samu, wato an samu tufka da warwara, maganganu suna karo da juna. Wannan labari yana nuna cewar Annabi ya haɗu da Annabi Idris a sama ta shida, wancan labari yana nuna cewar Annabi ya haɗu da shi ne a sama ta huɗu. To kaga wannan ke nuna cewar akwai tangarɗa ta labarai da aka samu game da tafiyar manzon Allah. To shine ya ba da amsa game da wannan. Akwai hadisin da ya zo a littafin Al-Mustadrak al-Imam al-Hakim. Al-Imam al-Hakim ya ruwaito, yana Al-Mustadrak hadisi na 469. Wannan hadisin na Samura bin Jundub. Samura bin Jundub sahabin Annabi Muhammad ne, babu shakka, Allah ya kara masa yarda. To Samura bin Jundub shine yake bayani. Duka dubi Al-Mustadrak hadisin al-Imam al-Hakim, abin da Samura bin Jundub ya ce, thumma kana nabiyullahi Idrisa, annabin Allah Idris, Annabi Idris, zamaninsa, falamma ra'a Allahu min ahli al-ardi ma ra'a, wato a zamanin Annabi Idris da Allah ya ga duniya min jawrihim wa i'tida'ihim, da zalunci da ta'addanci yayi yawa a doron ƙasa a zamanin Annabi Idris. Wannan ya zo ta bayanin Samura bin Jundub, sahabin manzon Allah. Wato a zamanin Annabi Idris, Allah subhanahu wa ta'ala ya ga ta'addanci da ake a doron ƙasa da zalunci da murɗiya ya yi yawa fi amrillah, da al'amarin ya yi yawa, rafa'ahu Allahu ila sama'i sadisa, sai Allah ya ɗauki Annabi Idris daga doron ƙasa ya kai shi sama ta shida. To shine Samura ya ce fahuwa haisu ya ƙul, don haka Annabi Idris yana can sama ta shida, wanda shine Allah ya bayani a suratu Maryam aya ta 56, wadhkur fil kitabi Idrisa. Allah ya ce ma Annabi Muhammad, ka bayyana labarin Annabi Idris, innahu kana siddiqan nabiyya. Annabi Idris ya kasance mai yawan gaskanta al'amarin Allah, kuma Annabi Idris annabin Allah ne. Wa rafa'nahu makanan aliyya, kuma mun ɗaukaka shi a wani wuri maɗaukaki, wato mun ɗaga shi mun kai shi wani wuri maɗaukaki, shine ma'ana rafa'nahu, mun ɗaga shi makanan aliyya, mun kai shi wani wuri mai ɗaukaka. Kaga kenan Allah ya ɗaga Annabi Idris daga ƙasa ya kai shi sama. Shine Samura ya ce Allah ya kai shi, fa huwa haisu yaqul, inda Allah ya faɗa, wato shine wato Samura yake cewa sama ta shida. To kaga a wannan labari Samura da yake bayanin cewa Allah ya ɗauki Annabi Idris ya kai shi sama, Ya kai shi sama ta shida. Samura bai ce Annabi Muhammad ne ya faɗa ba, bai faɗi wannan ba. Shi dai Samura ya yi wannan bayani. To amma idan aka dawo riwaya ta biyu cewar Allah ya kai Annabi Idris sama ta huɗu ne. Mu ci gaba, ya ce fal mashhuru fi zalika, abin da ya shahara kenan, abin da ya shahara game da al'amarin Annabi Idris, as-sama'ir rabi'a, shine sama ta huɗu. Ina ne Annabi Idris yake a yanzu? Yana sama ta huɗu ne. Wannan shine abin da ya inganta daga manzon Allah. Wannan ya inganta daga manzon Allah. To kaga kenan an samu kaman labarai kashi biyu. Labari na farko misali wanda muka bayar, wanda ya zo a littafin al-Mustadrak, cewa Annabi Idris yana sama ta shida. To ga kuma labari na biyu. To amma saboda ya hutar da mu bai kawo labaran gaba ɗaya ba, illa dai kawai ya gaya maka za ka iya tarar da wannan mushkila. Amma al-mashhuru fi zalika as-sama'ir rabi'a, abin da ya shahara in dai game da Annabi Idris ne alaihi salatu wassalam, yana sama ta huɗu ne. Amma kaga bai kawo hujja ba. To amma in ka dubi littafan malamai da yawa, musamman da littafan tarihi kamar Al-Bidayatu wan Nihaya na Ibn Kasir, mujallar na farko shafin 234, ya kawo waɗannan labarai. Ya ce akwai wani tabi'i wanda ake kira Al-Husayn bin Al-Hassan Al-Aufi, wani malamin Kufa, tabi'i ne, wanda ya rawaito hadisin Abdullah bin Abbas, Allah ya kara masa yarda. Kaga an samu bayanin Samura bin Jundub, wanda shi bai danganta shi ga manzon Allah ba, amma Samura ya ce Annabi Idris yana sama ta shida. To sannan akwai shi wannan tabi'i Al-Husayn bin Al-Hassan Al-Aufi, wani malamin Kufa, wani tabi'i wanda ya rawaito Abdullah bin Abbas yana fassara wannan aya ta 56, Suratu Maryam, wa rafa'nahu makanan aliyya. Qala, sai Abdullah bin Abbas ya ce, rufi'a, an daga Annabi Idris ila sama'i sadisa, aka kai shi sama ta shida da ransa, famata biha, a can ya rasu. Kaga kenan ba wai a nan doron ƙasa ne Annabi Idris ya rasu ba, Allah ya ɗauke shi ya kai sama ta shida, a can ajali ya same shi, Allah ya karɓi ransa. To kaga an samu sahabi na biyu, ga wancan sahabi Samura bin Jundub, ga Abdullah bin Abbas. Amma ko shi Abdullah bin Abbas ai kaga bai ce annabi ne ya faɗa ba. To sai Ibn Kasir ya ce wa hakaza qala Dhahhak bin Muzahim al-Hilali. Daga cikin tabi'ai akwai malamin da ake kiransa al-Imam Dhahhak, shi ma haka ya faɗa. Kaga wannan tabi'i ne. To amma Ibn Kasir ya ce wal hadisul muttafaqu alai, hadisin da an yi ittifaki ta wajen riwayarsa, al-Imam al-Bukhari ya rawaito, al-Imam Muslim ya rawaito, abin da hadisi ya inganta daga bakin manzon Allah, annahu fi sama'ir rabi'a, cewa Annabi Idris yana sama ta huɗu ne. Shine sai Ibn Kasir ya ce asahu, wannan shi yafi inganci. To kaga ya dace da abin da malami ya faɗa mana a littafin nan, ya ce fal mashhuru fi zalika as-sama'ir rabi'a, abin da ya shahara min dai game da Annabi Idris ne, yana sama ta huɗu ne ba sama ta shida ba. To kuma hatta daga cikin tabi'ai din ya ce wa huwa qaulu Mujahid, al-Imam Mujahid tabi'i ne, haka ya tabbatar saboda wannan hadisin ya inganta daga manzon Allah. Wa gairu wahidin, tabi'ai da yawa sun tabbatar da wannan, ko da yake an samu bayanin sahabbai mutum biyu, Samura bin Jundub da kuma Abdullah bin Abbas. Haka nan aka samu wani tabi'i, al-Imam Dhahhak bin Muzahim. Amma dai abin da ya fi rinjaya wanda galibin malaman sunna suka tabbata a kai, kuma wanda hujja ta zo da ingancinsa, dalili ko saboda hadisin yana Sahihul Bukhari, musamman al-Imam Bukhari yayi babi saboda bayanin Annabi Idris alaihi salam, saboda bayanin Annabi Idris yana da muhimmanci. Saboda haka sai al-Imam Bukhari yayi babi, babu zikri Idris alaihi salam, sai ya kawo hadisi na 3164. To da ya kawo hadisin Anas bin Malik, wanda ya ruwaito daga Abu Zarrin al-Ghifari, Yuhaddisu an Rasulillah. Abu Zar al-Ghifari ya tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa, ya ba da labarin tafiyar da ya yi sama. Kuma kaga hadisin bayan al-Imam Bukhari ya kawo shi saboda ya ba da hujjar ina Annabi Idris yake. Shi yasa al-Imam Bukhari ya yi babi akan Annabi Idris alaihi salam ina yake, sai kawo hadisin Abu Zar al-Ghifari. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin ya ce thumma urija bina ila samai rabi'a, sai aka haura da mu. Wannan riwayar Annabi ya ce an haura da mu, yana nufin an haura da shi da mala'ika Jibrilu zuwa sama ta huɗu. Muna zuwa sama ta huɗu, fa'iza ana bi Idris, sai ga ni ga Annabi Idris alaihi salam, in ji manzon Allah. Kaga Annabi da kansa ya faɗa. Al-Imam Bukhari sai kawo wannan hadisin wanda manzon Allah ke bayanin inda Annabi Idris yake. Sun shiga sama ta huɗu, sai ga shiga Annabi Idris da shi da mala'ika Jibril. Farahaba, sai ya min maraba, wa da ali bi khairin, kuma ya min addu'a ta alkhairi. To da Annabi ya faɗi wannan, sai Annabi da kansa ya karanta wannan aya ta suratu Maryam. Qala Allahu azza wa jalla wa rafa'nahu makanan aliyya. To kaga Annabi da kansa ya fassara ayan, ya faɗi inda Annabi Idris yake, yana sama ta huɗu ne. To kuma ba ma al-Imam Bukhari kadai ba, al-Imam Muslim shi ma ya rawaito hadisin Abu Zar al-Ghifari wanda Annabi ya tabbatar Annabi Idris alaihi salam yana sama ta huɗu ne, yana babul Isra'i bi Rasulillah, hadisin 259. Shi yasa Ibn Kasir ya ce a hadisi al-muttafaqi alai, hadisin da an yi ittifaki akan riwayarsa, ya nuna cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana, Annabi Idris yana sama ta huɗu ne. To kaga tunda an samu wannan hujja, babu magana cewa wai akwai labari mai karo da juna, saboda waɗancan bayanai da aka yi cewa Annabi Idris yana sama ta shida, babu wanda ya ce Annabi Muhammad ne ya faɗa. Abin da ya inganta daga bakin manzon Allah, Annabi Idris yana sama ta huɗu. Amma an samu fahimtar wasu kamar inda muka faɗa Samura bin Jundub, kamar Abdullah bin Abbas, kamar al-Imam Dhahhak bin Muzahim, waɗanda suke ganin Annabi Idris yana sama ta shida. To duk da haka, me ake nufi da cewar rafa'nahu makanan aliyya, mun ɗaga shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, mun ɗaga Annabi Idris zuwa wani guri mai ɗaukaka. Me Allah yake nufi da wannan? To nan aka samu fahimta daban-daban saboda babu bayani daga bakin manzon Allah. Illa dai kawai abin da Allah ya faɗa kenan, rafa'nahu makanan aliyya. Me ya faru har aka kawo ga wannan maganar? Ina ne ake nufi da cewar an ɗaga Annabi Idris an kai shi? Na'am, ya tabbata cewa sama ta huɗu ne. Me ya faru kafin ya je sama ta huɗu? To Ibn Hajar ya yi ta ƙoƙarin ya kawo dalilai daban-daban wanda in ka dubi Fathul Bari, sharhin wannan babi na Imam Bukhari, babin da Imam Bukhari yayi akan bayanin Annabi Idris alaihi salam, da yana mujallar na 6 shafin 433. Al-Imam Bukhari isharar da yayi tarjamar babi, ya ce babu zikiri Idris alaihi salam, babi game da labarin Annabi Idris, inji al-Imam Bukhari. To sai al-Imam Bukhari ya ce, waye Annabi Idris, yaushe ya yi zamani? To sai ba da amsa, ya ce fahimta biyu ne, in ji al-Imam Bukhari. Na ɗaya, jaddu abi Nuhin, kakan Annabi Nuhu, wato kakan baban Annabi Nuhu shine Annabi Idris alaihi salam. Kaga kenan Annabi Idris ya yi zamaninsa da daɗewa tun kafin ruwan tufana. Domin annabawa suna zuwa kashi biyu ne, akwai kashi na farko su ne waɗanda suka yi zamani kafin ruwan tufan. Kashi na biyu su ne waɗanda suka yi zamani bayan ruwan tufan, wanda shi yasa ake kiran Annabi Ibrahim Abul anbiya'i, Baban annabawa, saboda galibin annabawa da suka zo a bayan ruwan tufan zuriyar Annabi Ibrahim alaihi salam ne. To annabawan da suka zo kafin a yi ruwan tufan, Annabi Idris yana cikinsu. Shi ne al Bukhari ya ce fahimta ta farko, Annabi Idris kakan baban Annabi Nuhu ne. Kaga ba wai mahaifin Annabi Nuhu ba, kakan baban Annabi Nuhu. To na biyu fa sai aka ce a kakan Annabi Nuhu, ba kakan baban shi ba. Kaga idan aka ce kakan Annabi Nuhu, wato mahaifin mahaifin Annabi Nuhu alaihi salam. To shine fahimta biyun nan wanda su ne dama suka inganta tattare da malaman hadisi da malaman tarihi, abin da suka tabbatar Annabi Idris ya yi zamaninsa ne a zamanin farko, zamanin annabawan farko kafin a yi ruwan tufan. To shi ne sai shi Ibn Hajar yake cewa abin da ya fi inganta shi ne cewa Annabi Idris kakan Annabi Nuhu ne alaihi salam. Su kaga kenan dai zamaninsa ba yanzu ba ne, ya daɗe. Wa qala Allah ta'ala, shine al-Imam Bukhari sai ya kawo hujja da wannan aya, wa rafa'nahu makanan aliyya. To shi al-Imam Bukhari yana ishara ne ila ma waqa fihi annahu wajadahu fi samai rabi'a. Annabi Muhammad ya tarar da Annabi Idris a sama ta huɗu, wa huwa makanun aliyun. Kaga al-Imam Bukhari sai ya fassara wannan aya. Idan aka ce Allah ya daga Annabi Idris ya kai shi wuri mai ɗaukaka, wane guri ne mai ɗaukaka? Sai kawo hadisin Abu Zar Ghifari wanda manzon Allah da kansa ya ce mun shiga sama ta huɗu, fa'iza ana bi Idris, sai ga ni ga Annabi Idris alaihi salam. Kaga kenan sama ta huɗu shine Allah yake nufi da makanan aliyya, wuri mai ɗaukaka. Makanan aliyya, wuri mai ɗaukaka. To shine sai Ibn Hajar ya ce to babu shakka haka ne, makanun aliyun bi gairi shakkin, sama ta huɗu wuri ne mai ɗaukaka, ko sama ta ɗaya ne, kaga dai wuri ne mai ɗaukaka, bare a ce sama ta huɗu. To amma matsalar ita ce tashkala ba'dhum zalika bi anna ghayrahu min al-anbiya arfa'u makanan minhu. Ai akwai waɗanda sun fi Annabi Idris ɗaukaka ɗin, akwai waɗanda Annabi ya haɗu da su sama da matsayin da ya haɗu da sama da Annabi Idris. Kaga akwai waɗanda suna sama ta biyar, akwai waɗanda suke sama ta shida, akwai waɗanda suke sama ta bakwai. Me yasa ba a kira su Allah ya ɗaga su zuwa ga wani wuri mai ɗaukaka ba, sai aka faɗi Annabi Idris kawai? Wannan yana daga tambayar da shi Ibn Hajar yake saboda sharhi game da babin al-Imam Bukhari, yake cewa bi anna ghayrahu min al-anbiya arfa'u makanan minhu, limaza, me yasa? To shine sai aka ce eh, abin da yasa na Annabi Idris ya zama daban, lam yarfa ila al-makani man huwa hayyun ghayruhu. Ta inda aka war ƙoƙarin malamai suka yi ƙoƙarin warware wannan mushkila. Me yasa misali ba a ce Annabi Musa Allah ya daga shi wuri mai ɗaukaka, saboda Annabi Musa yana sama ta shida, da sauran annabawa da suka samu daraja sama da matsayin da Annabi Idris ya samu, amma sai ya zama wannan an keɓe shi ne ga Annabi Idris kawai, shi kaɗai aka ce rafa'nahu makanan aliyya. Me yasa? Sai wasu malamai suka ce saboda Allah ya kai Annabi Idris da ransa. Kaga ko da Annabi Musa yana sama ta shida misali, Annabi Ibrahim yana sama ta bakwai, ai ba da ransu ba ne Allah ya kai su, ba da ransu ba ne. Lam yurfa ila sama'i man huwa hayyun gairuhu, babu wanda aka daga aka kai sama yana da rai sai Annabi Idris. Sai ne sai Ibn Hajar ya ce a'a, to ina ga Annabi Isa, ina ga Annabi Isa, li'anna Isa aidan qad rufi'a wa huwa hayyun ala sahih. Ai Annabi Isa shi ma an daga shi an kai shi sama yana da rai. Ta amma me yasa shi Annabi Isa ba a ce rafa'nahu makanan aliyya ba, sai dai aka gaya ma Annabi Idris alaihi salam. Wa kaunu Idris rufi'a wa huwa hayyun, shine sai Ibn Hajar ya ce magana cewa an ɗauki Annabi Idris an kai shi sama yana da rai, wannan ƙorafi ne Wanda bai tabbata ba min tariqin marfu'a qawiyya, babu wata hujja mai ƙarfi da za ta tabbatar da wannan. Annabi Idris, shin Allah ya kai shi sama da rai? Babu shakka Annabi Isa ya tabbata, wanda shine Ibn Hajar yake cewa ala sahih, fahimta mafi inganci, saboda hujjoji da aka samu wanda Alkur'ani ya tabbatar, hadisan manzon Allah sun tabbatar, Annabi Isa Allah ya kai shi sama da ransa, ba mutuwa yi ba. To amma Annabi Idris fa, shin haka din ne? Shine Ibn Hajar ya ce to babu wata hujja da ta inganta mai tabbatar da wannan. Amma zaka ga labarai waɗanda malamai suke bayarwa kamar kashi uku. Na ɗaya, al'imamu Tabari. Al'imamu Tabari, wanda ba shakka al'imamu Tabari in ka dubi tafsirinsa za ka gani ya kawo labarin wani tabi'i da ake kiransa Ka'ab bin Mati'in, Ka'ab bin Mati'in al-Yamani, ana cemar al-Yamani, wanda labarinsa yana littafan tarihi da yawa, kamar misali al-Imamu Zahabi ya yi bayani a kansa a littafin Siyaru a Alamin Nubala, yana mujallar na 3 shafin 490. Shi wannan malamin Yahudu ne, malamin Yahudu ne, kana Yahudiyan, ta bayanin al'imamu Zahabi. Ka'ab bin Mati'in shi ne ake kira Ka'abul Ahbar, asali ba Yahude ne, fa aslama ba'da wafatin nabiyyi, ya musulunta bayan Annabi Muhammad ya rasu, bayan Annabi ya rasu ya musulunta, amma malami ne a Yahudawa. Wa qadimal Madina, ya iso garin Madina min al-Yaman fi ayyami Umar, zamanin Sayyidina Umar yana halifa, ya bar Yaman ya zo Madina. Fajalasa ashabu Muhammadin, al-Imam Zahabi ya ce to a lokacin da shi Ka'ab bin Mati'in ya dawo Madina, kuma gashi duniya ta san shi ta wajen ilimi a Yahudanci, malamin Yahudu ne, babban malami sananne a duniya, ya musulunta. Tama dai da yake bai samu haɗuwa da manzon Allah ba, kaga ba sahabi ba ne, bai ma haɗu da Sayyidina Abubakar ba, sai zamanin Sayyidina Umar ya bar Yaman ya dawo Madina. Saboda haka da ya zo Madina, labari ya iso ga sahabbai, ai ga babban malamin Yahudu ɗin nan sananne a duniya, yau gashi ya zo Madina ya musulunta. Wa kana hasan al-islam, ko babu shakka musuluncinsa yayi kyau, in ji al-Imam Zahabi, babu shakka musuluncinsa yayi kyau. Saboda haka sahabbai waɗanda suke da rai sai zama su ma suna zuwa gabansa suna karatu, saboda suna so su san ilimin da yake da shi a cikin littafin Attaura, tunda babban malami ne a Yahudanci. Al-Imam Zahabi ya ce fakana yuhaddisuhum anil kutub al-isra'iliyya, saboda haka sai ta ba su labarai waɗanda sun zo a littafan Yahudawa, labarai da ake kira al-Isra'iliyya, wanda ba shi da alaka da musulunci, tunda shi ai sun fi shi ilimin musulunci, tunda shi yanzu ya shigo addinin musulunci, amma yana da ilimin Yahudanci, abubuwan da ke littafan Attaura da sauransu. Yahfazu ajaiba, al-Imam Zahabi ya ce ya haddace labarai masu ban mamaki, abubuwa da yawa. To sai ya zama yana karantar da waɗannan sahabbai, wa ya'khudhu sunan an sahaba, shi kuma sai ya ɗauki ilimin Annabi Muhammad daga wurin sahabban manzon Allah, yana karantar da su, suna karantar da shi. Al-Imam Zahabi ya ce matinu diyana, babu shakka mai addini ne mai ƙarfi, min dubala'il ulama, yana daga cikin manyan malamai masu addini, masu aƙida ƙwarai. To sai zama Abu Huraira yakan zo ya karatu gunsa, ya ji labaran Bible da Attaura. Muawiya bin Abi Sufyan yakan zo ya karatu wurinsa, Abdullah bin Abbas yakan zo ya karatu wurinsa. Kaga waɗannan sahabbai ne, su su karantar da shi hadisi da abin da ya shafi ilimin musulunci, shi kuma ya karantar da su abin da yake littafin Attaura. Shine sai al-Imam Zahabi ya ce wa zalika min qabili riwayati sahabi an tabi'i. To saboda haka yasa wannan yana daga cikin misali da za a ce maka sahabi ya ɗauki ilimi wurin tabi'i, saboda shi Ka'ab bin Mati'in tabi'i ne ba sahabi ba ne.
Amma gashi yana sahabbai suna karatu wurin shi. Kaga kenan sahabbai sun ɗauki ilimi a wurin tabi'i. Shine al-Imam Zahabi ya ce wa huwa nadirun azizun, wannan abu ne wanda ke ba a cika samun shi ba, saboda ƙarfin ilimin wannan tabi'i yasa sahabbai suke haka. To abin da yasa kenan sau da yawa idan kana karanta Alƙur'ani za ka riƙa samun labaran Ahlul kitabi a cikin Alƙur'ani, kuma ba Annabi Muhammad ba ne ya ruwaito su. Ta wannan dalili, saboda waɗannan sahabbai da suka saurari wannan malamin Ka'ab bin Mati yana ba su labarai, sai suka ɗauki da yake kuma labaran Alƙur'ani suna kama da labarai waɗanda suka zo a cikin littafin Attaura da Bible, ana samun kamanni. To saboda haka sai kaga an ɗauki labarin da ya zo a cikin Attaura an saka a cikin tafsiri. Wannan shine sirrin da ya sa sau da yawa idan ana ba da labari za ka ga an ɗauko labarin Ahlul kitabi wanda asali labarin ma ba mamaki a Bible yake, amma sai ka ga an sa shi ana fassara wata sura ta Alƙur'ani. Dalili, saboda waɗannan sahabbai sun ɗauki irin wannan ilimi daga shi wurin wannan tabi'in, shine Ka'ab bin Mati. To Abdullahi bin Abbas yana daga cikin waɗanda suka ba da labari game da Annabi Idris. Amma kar mu manta, wannan labari ba shi da alaƙa da manzon Allah, ba shi da alaƙa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abdullahi bin Abbas da ya zo fassara wannan aya, wa rafa'nahu makanan aliyya, mun ɗaukaka Annabi Idris, mun kai shi wani wuri, an ɗaga Annabi Idris aka kai shi wani wuri mai ɗaukaka. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce, inna Idrisa, ai Annabi Idris, sa'ala sadiqan lahu min mala'ika. Annabi Idris yana da wani aboki daga cikin mala'iku. Wannan bayanin Abdullahi bin Abbas, kaga a tafsiri yake bayyana wannan. Ya zo daidai fassaran wannan aya ta suratu Maryam, sai yake faɗin wannan labari. Ya ce Annabi Idris yana da wani aboki daga cikin mala'iku. To ba shakka wancan zamani rayuwarsu ta bambanta da yanayin zamaninmu a yau. Abubuwa da yawa suna faruwa a wancan zamani wanda a yanzu in an gaya maka sai ka ce ƙarya ne, kuma gaskiya ne. Don haka ba mamaki ya zamanto akwai mu'amala tsakanin mutane da mala'iku a wancan lokacin. Amma dai labari ne wanda Abdullahi bin Abbas yake bayarwa wanda ba shi da alaƙa da hadisin manzon Allah. Annabi Idris yana da aboki mala'ika, in ji Abdullahi bin Abbas. Wannan abokin, fahamalahu ala jana baina janahaihi, ya ɗauki Annabi Idris a tsakanin fuffukensa biyu, tunda mala'iku suna da fuka-fukai, ya ɗauki Annabi Idris, sun sa'ida bihi, ya haura sama da Annabi Idris. Suka wuce sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku. Falamma kana fi sama'in rabi'a, da suka isa sama ta huɗu, talaqahu malakul maut, za su wuce, sai ga mala'ikan mutuwa shi kuma yana saukowa zai zo ƙasa. Mala'ikan mutuwa yana saukowa daga sama zai zo ƙasa, sai ya haɗu da wannan mala'ika wanda yake ɗauke da Annabi Idris. Faƙala lahu, sai ya ce mar, uridu an tu'allimani kan baqiya min ajli Idris, ina so ka gaya min, in ji wannan mala'ikan da yake ɗauke da Annabi Idris. Ya ce, ina so ka gaya min, yana tambayar mala'ikan mutuwa, shekaru nawa suka rage ma Annabi Idris a duniya? Ƙala sai mala'ikan mutuwa ya ce, wa aina Idris, wa ina ma Idris ɗin yake ne? Ƙala sai mala'ikan ya ce, huwa ma'i, yana nan tare da ni, gashi nan a bayana, in ji wannan mala'ikan. Faƙala sai mala'ikan mutuwa ya ce, inna hadha la shay'un ajib, wannan ya isa abin mamaki. Umirtu an aqbida ruhahu fi sama'ir rabi'a. Ba shakka ni umarni da aka yi min in ɗauki ran Annabi Idris a sama ta huɗu. To, babu mutumin da na taɓa samun irin wannan abin mamaki. Lokacin da aka ce min in je in ɗauki ran Annabi Idris a sama ta huɗu, sai na ce, kaifa zalika wa huwa fil ardi, Ya za a yi in ɗauki ran mutum yana sama ta huɗu bayan kuma ɗan adam a doron ƙasa yake rayuwa, in ji mala'ikan mutuwa. Ina ta mamaki, ashe kai za ka kawo min shi. Faƙaɓaɓa ruhahu, kawai sai karɓi ran sai jiya ya tafiya shi. To da Abdullahi bin Abbas ya bayyana labarin, sai ya ce fadhalika qauluhu ta'ala, to dalilin da ya sa Allah ya ce wa rafa'nahu makanan aliyya, mun daga annabi Idris zuwa ga wani wuri mai ɗaukaka. Wato dalilin da ya sa Allah ya faɗi wannan kenan. Amma a saboda adalcin sahabban annabi Muhammad, duk wata magana inda ba ta da asali daga manzon Allah ba za su jingina ta ga annabi ba. Na'am, mutum zai fassara ayarsa amma kuma ba zai ce annabi ne ya faɗa ba. Kaga da yadda ya bayyana labarin, amma kuma Abdullah bin Abbas bai ce manzon Allah ba ne ya faɗa. Kuma a wannan riwayar ma bai ce Ka'ab bin Mati'in shine ya karantar da su ba. To amma na biyu akwai labarin da wani tabi'i da ake kiransa Hilal bin Yasaf al-Kufi, Hilalu bin Yasafin al-Kufi yake cewa sa'ala Ibnu Abbasin Ka'aban wa ana hadirun. Abdullahi bin Abbas ya tambayi Ka'ab bin Mati, wannan babban malamin Yahudu da ya musulunta ɗin. Abdullahi bin Abbas ya tambaye shi, wa ana hadirin, kuma ni ina gurin, in ji Hilal bin Yasaf al-Kufi, ina gurin, ya tambayi wannan malamin Yahudu. Faƙala lahu, sai ce mar, ma ƙaunullahi ta'ala li Idris, ga wata aya da ta zo a cikin Alƙur'ani, wa rafa'anahu makanan aliyya. Shin meye dalilin da yasa Allah ya faɗi wannan? Saboda ai waɗannan labarai da yawa, labaran annabawan farko suna nan a cikin Attaura. Galibin labarin zaka samu akwai su a Attaura, illa dai musulunci yana ba da labari na gaskiya, kuma labaran Attaura zaka samu an haɗa da ƙarerake. To shine Abdullahi bin Abbas yake tambayan Ka'ab bin Mate, tunda kai masanin Attaura ne, shi dai Annabi Muhammad tunda ya karantar da wannan aya bai ce ga bayani ba, kuma sahabbai ba sa wannan garaje su tambayi manzon Allah, ya Rasulullah, ka ce kaza, Allah ya ce kaza, muna son bayani filla filla. Allah ya hana. Idan Allah yana son a sani zai yi bayani, idan Allah bai yi bayani ba shiru. Wannan ka'idar majalisin manzon Allah kenan. Saboda haka har annabi ya bar duniya, manzon Allah bai bayyana wani labari akan wannan ba, illa dai labarin da ya zo cikin hadisin Abu Zar al-Ghifari, wanda manzon Allah yake bayanin tafiyarsa sama da kansa ya faɗa, ya ce sai ga ni ga annabi Idris ya yi maraba da zuwa na kuma ya min addu'ar alkhairi. To sai annabi ya karanta ita wannan aya, wa rafa'nahu makanan aliyya. To don haka tunda babu wani hadisi da aka samu daga manzon Allah, sai Abdullah bin Abbas ya tambayi Ka'ab bin Mati, ya ce mar, ma qaulullahi ta'ala li Idris, ko meye kake gani ta iliminku na attaura wanda ya sa Allah ya faɗi wannan a cikin Alkur'ani, wanda yake gaya mana cewa ya ɗaga annabi Idris ya kai shi wani wuri mai ɗaukaka? Sai Ka'ab ya ce ƙwarai kuwa. Kaga Ka'ab bin Mati ya nuna cewar akwai labarin annabi Idris a littafin Attaura, to kuma ga yanda labarin ya zo. Amma Idris, fa inna Allah auha ilai, wato Allah ne ya yi wahayi ga annabi Idris a zamaninsa. Allah ya yi wahayi ga annabi Idris, anni arfa'u laka kulla yawmin misla jami'i amali bani Adam. Allah ya ce ma annabi Idris, a kowace rana ina karɓan ayyukanka masu kyau wanda sun kai yawan aikin duk ‘yan adam da ke duniya. Wato shi annabi Idris, a kowace rana ladan da yake samu ya kai ladan da duk mutanen duniya suke samu a wannan zamani. Babu shakka ladan da muke samu ba iri ɗaya ba ne, saboda gwargwadon aikinka gwargwadon ladanka. To shi annabi Idris a lokacin kuma in ka dubi farkon duniya mutanen ma ba yawa.
Farkon duniya, don ƙaruwa ake ta yi har zuwa yanzu, ko da zamanin manzon Allah ka duba, yawan duniya bai kai yawan mutane da suke a yau ba. Don haka ƙaruwa ake ta yi. To a zamanin Annabi Idris ya zama Annabi Idris a kullum yana aikin alkhairi mai yawan gaske. To kuma ana kai ma Allah, saboda duk aikin da muke ana kai ma Allah a kowace rana, dukkanmu, duk wani aiki da muke ana kai ma Allah rahoto. Allah ka samu dace da alkhairi. To shi kuma Allah sai ya yi magana da Annabi Idris saboda ƙarfafa mishi, saboda a ƙarfafa mishi, wane kana ƙoƙari saboda aikin da kake yi kai kaɗai ya yi daidai da aikin da duniya take gaba ɗayanta. Kaga Allah yakan yaba ma ɗan adam saboda ƙoƙarin da yake. Wannan zaka ga misalansa a cikin Alƙur'ani da yawa. Yana daga ma misalin tafiyar Isra'i da manzon Allah ya yi. Ai, dalilin tafiyar Isra'i saboda girmamawa ne ga manzon Allah. Wato, yanda kaga kamar tsarinmu ne, idan mutum ya abin yabo akan yaba marasa don a ƙarfafa mishi. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara halittarsa a duniya, don haka idan annabi ya yi wani abin yabo, ana yaba mishi saboda ya ƙara ƙarfin gwiwa. To shi ne, shi Ka'ab bin Mati yake gaya ma Abdullah bin Abbas haka, ya ce abin da ya faru kenan, wa rafa'nahu makanan aliyya, wanda Allah yake faɗi a suratu Maryam. Kana Idrisu Khayyat, shine Abdullah bin Abbas, kaga ta wannan riwayar ya samu hadisin ne, wato ya samu wannan labarin ne daga Ka'ab bin Mati, sabanin riwaya ta farko da muka karanta, sabanin riwaya ta farko. Wannan riwayar Abdullah bin Abbas ya tabbatar wannan tabi'in babban malamin Yahud shi ya karantar da shi wannan labari. Wato abin da ya faru, shi Annabi Idris kana khayyatan, tela ne. Idan kamar a yanzu ne a ce tela, wato shi mutum ne mai ɗinki, yana suna ɗinki ne da zare da allura. Zare da allura. To wannan kuma gaskiya yana daga wani ilimi wanda ya kamata a ce mun kiyaye. Shi Annabi Idris kana la yagrizu, duk sa'ilin da ya ɗauki allura zai soka sai ya ce subhanallah. Idan ya ja allura sai ya wani zikirin Allah. Kuma wannan wata hikima ce babba, ya kasance duk aikin da kake yi ka mai da zikirin Allah da wannan aikin, saboda gwargwadon abin da kake yi gwargwadon ladan da kake ta samu, kana tara ma kanka ladan zikiri. Ai in ka lura, maimakon haka zaka samu idan mutum lebura ne, saboda ya ji daɗin aikin sai ya ɗauko kaset ɗin wani mawaƙi ya sa, ya daɗa lalacewa. Mawaƙin yana mar waƙa, yana bibiyan waƙan, ana aikin. Kuma in ka dubi rayuwar manzon Allah za ka ga hatta lokacin da aka zo ginin masallaci, lokacin da aka zo ginin masallacin Madina, manzon Allah zikirin Allah yake shi da sahabbai. Don haka yasa wato wannan ba wai Annabi Idris kaɗai ba ne, kuma ya zo ne ta bayanin Abdullah bin Abbas. To idan yamma ta yi, fakana yumsi hina yumsi, idan yamma ta yi, wa laysa fil ardi ahadun afdala amalan minhu. Duniya gaba ɗaya babu mai yawan aiki kamar Annabi Idris, kuma gaskiya ne. Shi yasa Allah ya ce wala zikrullahi akbar, yawaita zikirin Allah, ya zama harshenka yana maimaita zikirin Allah. In ka dubi Alkur'ani ya nuna mana hatta yaƙi, idan ana yaƙi harshenka ya ta maimaita zikirin Allah kurum. To haka nan ayyuka da kake gudanarwa ka riƙa maimaita zikirin Allah. To wannan ka san mala'iku da suke sama, mala'iku na rubuta ayyukanmu, ana kai rahoto wurin Allah. Saboda haka mala'iku sukan yi hira game da mu ɗin nan da muke doron ƙasa, wannan ba shakka ya tabbata. Mala'iku sukan yi muhawara, a yi magana a kan wani, kai kana ganin kamar muna nan kara zube ne, ba haka ba ne. Ana lura da aikinmu, ana ganin rahoton duk abin da muke yi. Shi yasa mala'iku suke mana addu'a, saboda me? Saboda suna ganin ayyukanmu da suke ta gudana. To mala'iku Suna ganin aikin da ake kaiwa a kowace rana, ga aikin Annabi Idris ya fi na kowa. Fasta azana malakun minal mala'ikati rabbahu, saboda haka sai wani mala'ika ya ce, "Ya Allah, ina son ka bani izini, ya rabbi i'izalli, ya Allah ka min izini in sauko duniya, ina son in je in haɗu da Annabi Idris, wannan bawa naka mai yawan ibada, ina so in je in haɗu da shi." Fa'azina lahu, sai Allah ya mar izini, saboda Allah ya ce, babu abin da mala'ika zai aikata sai da izinin Allah, wa yaf'aluna ma yu'marun. Da ya taho ya samu Annabi Idris, fa sallama alaihi, sai ya mar sallama, wa kala, sai ya ce, "Inni ji'ituka li akhdimaka, na zo ne saboda in maka hidima, kuma na samu izinin Allah." Sai Annabi Idris ya ce, "Kaifa takhdumuni wa anta malakun wa ana insanu? Ta ya za a yi kai min hidima alhali jinsin halittar mu ma ba ɗaya bace, kai mala'ika ne, ni kuma ɗan adam ne?" To sai Annabi Idris ya ce, da ya fahimci mala'ikan wato gaskiya ne, Annabi Idris sai ya karɓa, ya yadda kenan. To Annabi Idris sai ya tambaye shi, "Hal bainaka wa baina malakil mauti shay'un? Na san ku mala'iku kuna da yawa, ko kana da kusanci da mala'ikan mutuwa kuwa?" Kala sai kala malaku, sai mala'ikan ya ce, "Za ka akhi min mala'ika, ai ba ma kusanci ba, ai wannan ɗan uwana ne a cikin mala'iku, mala'ikan da yake karɓar rai ai ɗan uwana ne." Fa kala, sai ya ce, "Hal yastati'u an yanfa'ani inda al-mauti? Kana ganin shi wannan ɗan uwan naka zai iya taimaka na a lokacin mutuwa, in ɗan amfana da shi, akwai wata ‘yan riba da zan iya samu a wurin shi?" Kala, sai mala'ikan ya ce, "Ana amma an yu'akhkhira shay'an aw yuqaddimahu fala. Idan kana nufin mala'ikan mutuwa ya gaggauta wani abu ko ya jinkirta," ya ce, "wannan ba sai na tambaye shi ba, na tabbata ba zai yiwu ba. Idan aka ce ya karɓe ka, to babu jinkiri, kuma in lokacin ka bai ba zai zo ya ɗauke ka ba. Babu alfarmar da za ka nema wurin mala'ika ya canza wannan. Walakin amma duk da haka, tun da ka nemi alfarma, saukallimuhu laka, zan roƙi mala'ikan mutuwa, fayar fuku bika inda almauti, in an zo mutuwa ya ɗan sassauta maka, to wannan kam zan iya, saboda ai kai mutumin ƙwarai ne." Ce to abin da za a yi, irkab baina janahayya, ka hau gadon bayana tsakanin fuka-fukai na guda biyu. Saboda ka sai Annabi Idris, farakiba Idris, ya hau kan bayan wannan mala'ika, fasa'ida ila sama'il uliya, wannan mala'ika sai ya dinga hawa sama da Annabi Idris. Falakiya malakal mauti, sai ko ya haɗu da mala'ikan mutuwa a sama. Wa Idrisu bayna janahaihi, ga Annabi Idris yana tsakanin fuka-fukan wannan mala'ika. Faƙala lahul malak, sai mala'ikan da ya ɗauko Annabi Idris ya ce, "Inna li ilaika hajatan, ina da wata buƙata gare ka," yana gaya wa mala'ikan mutuwa, "ina da wata buƙata wurinka." Sai mala'ikan mutuwa ya ce, "Kad alimtu hajataka, na riga na san bukatarka." In ji mala'ikan mutuwa. "Na riga na san bukatarka, tukallimuni fi Idris, za ka yi magana da ni ne game da Annabi Idris, ko ba haka ba ne? To kana so ka roƙe ni ne game da Annabi Idris, kuma abin da kake so ka roƙe ni ɗin nan lokacin shi ya wuce. Ƙaddamu hiya ismuhu min sahifa, littafin ma da nake ɗauke da shi na masu rai an riga an goge sunan shi." To kaga Annabi Idris dai kam al'amari ya ƙare. Littafin ma da list ɗin masu rai yake ciki an riga ma an goge suna Annabi Idris, don kuwa lokacin shi ya ƙare. Lam ya buƙa minhu, ba abin da ya rage ma Idris min ajalihi, inda ajalinsa ne, illa nisfu tarfati ainin, sai dai rabin kiftawar ido. Kaga ba wai kiftawar ido ɗaya ba, rabin kiftawar ido.
Shine kadai ya rage ma Annabi Idris. Yana gama faɗa, Annabi Idris ya rasu. Mala'ikan mutuwa ya gama aikinsa. Famata Idris, kaga kenan mala'ika Idris, Annabi Idris ya rasu baina janahayil malak, a tsakanin kafaɗun mala'ika. To kaga riwaya ta biyu kenan. Ai shi yasa aka ce rafa'anahu makanan aliyya. Mun ɗaga shi wani guri mai ɗaukaka. Kaga sai tawilin ya dace da wannan ayar ko? Mun ɗaga Annabi Idris muka sa shi a wani guri mai ɗaukaka. Me ake nufi da mai ɗaukaka? Saboda Allah ya karɓi ransa, qababa ruhahu hunaka, an karɓi ran Annabi Idris yana doron mala'ika. Shine sai Abdullahi bin Abbas, shi wancan malami Ka'ab bin Mati, shi ya karantar da wannan fassara wanda Abdullahi bin Abbas yake ba da labarinsa, ya ce fa zalika qaulullahi azza wa jalla. To wannan shine dalilin da yasa Allah maɗaukaki yake cewa wa rafa'nahu makanan aliyya. Kuma wannan labarin zaka gani a tafsirin al-Imam Suyuti Ad-Durrul Mansur, domin tafsirin al-Imam Suyuti Ad-Durrul Mansur duk wani labari yana ƙoƙarin kawo shi, labarin ya inganta ko bai inganta ba, ko da labarin nan na Ahlul kitabi ne Isra'iliya, wanda wannan kai tsaye kaga Abdullah bin Abbas wanda ya ba da labarin ya tabbatar da cewa Abdullah bin Abbas ya samu labarin ne daga wannan malamin Yahudu, wanda shine abin da ya sa malamai suke tsawatar mana game da al-Isra'iliyat. Duk wani labari da kaji an bayar wanda bai da asali daga manzon Allah, to inda ya shafi ayar Alkur'ani, to za ga ana danganta shi ga labarin Banu Isra'il. Idan mun fahimci waɗannan labarai kashe biyu, na ɗaya ya nuna cewar Allah ya karɓi ran Annabi Idris a sama ta huɗu. Labari na farko kenan, kaga wannan shine ma'anan rafa'nahu makanan aliyya. Na biyu ha, Allah ya karɓi ran Annabi Idris yana doron mala'ika, yana tsakanin fuka-fukan mala'ika Allah ya karɓi ransa. Shi yasa aka ce rafa'nahu makanan aliyya, kaga an samu tawili kashi biyu. Sai na uku, shi kuma ya zo ta hadisin Zaid bin Aslam al-Adawi. Zaid bin Aslam shi ma tabi'i ne, yaron wani ‘yantaccen bawan Sayyidina Umar. Sayyidina Umar yana da bawa da ake kiran shi Aslam. To Zaid bin Aslam ɗin nan, in ka dubi littafin Muwatta za ka yi ta ganin hadisansa. Za ka yi ta ganin hadisansa. Yana daga cikin tabi'ai waɗanda sun karantar da musulunci ƙwarai, sun karantar da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ya zama shi ɗin ma Zaid bin Aslam ya ruwaito irin wannan labari. Abin da yake cewa, ko da ke shi bai danganta labarinsa ga Ka'ab bin Mati'in ba, amma dai kuma bai ce Annabi Muhammad ne ya karantar da su ba, ya karantar da wannan labarin ba, saboda babu sunan sahabi a labarinsa. Don haka hadisi ne mursal. Zaid bin Aslam ya ce, kana yas'adu li Idris min al'amali mislu ma yas'adu li jami'i bani Adam. Kamar yadda labari ya gabata, wato kowace rana, a kowace rana ayyukan alkhairi wanda Annabi Idris yake yi shi kadai ya kai yawan alkhairin da mutanen duniya gaba ɗaya suke yi. Shi kadai aikin da yake ya kai yawan aikin alkhairi da mutanen duniya suke. Faja'ahu malakun, sai ga wani mala'ika ya taho ga Annabi Idris, fasta'adhana Allah fi jalsatin, kafin wannan mala'ika ya taho ya nemi izinin Allah, fa'azina lahu, sai da Allah ya mar izini. Saboda cewar Allah wa hum bi amrihi ya'malu, su mala'iku da umarnin Allah suke aiki, don haka babu wani mala'ikan da zai yi wani abu sai da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. To ya nemi izinin Allah, Allah ya masa izini, fahabata ilai, sai ya sauko fi surati adamiyyin, shi wannan mala'ikan ya sauko ne a suran ɗan Adam.
Ya kasance lamma kana yazdudu falamma arafahu, ya taho ya kusanci Annabi Idris, kaga kenan bai zo ga Annabi Idris a sura ta mala'ika ba, amma saboda yawan ibadar wannan mala'ikan, duk da cewar ya zo a suran ɗan adam, saboda yawan ibadarsa, arafahu, sai Annabi Idris ya gane cewa wannan mutumin ba ɗan adam ba ne, saboda ai annabin Allah ne, yana da ilimi, yana da baiwar da Allah ya masa, da in mutum rikida ya yi daga wata halitta zai iya ganewa. Shi ne sai Annabi Idris ya ce masa, as'aluka hajatan, wane ina da wata buƙata da zan roƙe ka? Sai ya ce, mahiya, mecece buƙatar? Sai Annabi Idris ya ce mar, tuziqunil mauta, ne abin da nake so da kai, na karanta kowane rai zai ɗanɗana mutuwa, to ni ina so in ji yaya mutuwar take ne, ka ɗanɗana min amma kaɗan, ba wai mutuwar za ka yi min gaba ɗaya ba. Abinda nake so ka ɗanɗana min ne yanda mutuwar take, fala'alli a'lamu ma shiddatahu, ina son in san yanda tsananin zafin mutuwa yake. Abinda yasa fa akunu lahu ashadda isti'dadan, idan na san zafin shi kaga zan fi shiri, wanda ya san zafin mutuwa kaga zai fi kowa shiri game da shi. To wannan mala'ika ba mala'ikan mutuwa ba ne, ga abin da ya faru shine shi kuma Allah yana ganin duk abin da ke faruwa a duniya, la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Allah babu abin da ya buya gare shi. Fa auha Allahu ilai, sai Allah ya yi ma wannan mala'ika wahayi, an iqbid ruhahu sa'atan, ka karɓi ransa na ɗan lokaci takaitacce. Allah ya gaya ma wannan mala'ika, sun ma'arsilhu, idan ka karɓi ransa na ɗan takaitaccen lokaci sai ka sake shi. Fa fa'ala, sai mala'ikan ya yi haka. Sun maƙala sai ce, kai fara'aita, da aka sake shi, ce yaya kake ganin ɗanɗanon mutuwan yake? Ya ce, a kana ashaddu ma balagani anhu, ai duk wahalar da na sha a duniya ban taɓa samun zafi irin wannan ba. Kaga dai wani ɗanɗana mar ne, ba wai mutuwa gaba ɗaya aka ɗora mishi ba. Ce amma gaskiya na ji jiki wannan abin da kai min. To, na gode. Sai ce wa inni uhibbu an turiyani nara, saura abu na biyu, ina son ka nuna min wuta, saboda duk muna jin labari akwai wuta akwai aljanna, ko mun san gaskiya ne. To amma kaga inda zan ga wutan kiri-kiri, na san zan fi jin tsoron Allah akai. Fahamalahu, sai Allah ya bashi izini, dama da izinin Allah mala'ikan ya taho. Saboda haka sai mala'ika ya ɗauki Annabi Idris, wa arahu iyahu, ya je nuna mar inda wuta take. Kala sai ce, to nan ma na gode. Inni uhibbu an turiyani jannata, yanzu kuma aljanna nake so ka nuna min. Fa arahu iyaha, nan ma ya ɗauke shi, sai kai shi aljanna ya nuna mar. Falamma da kalaha, aka shiga aljanna, wa tafa biha, aka zagaya. To bayan an gama zagayawa sai mala'ikan ya ce mar, ukhruj, lokaci yayi da za mu koma gida. Sai Annabi Idris ya ce, wani gidan? Wani gida za mu koma? Ya ce, wallahi la akhruju, ni dai kaga na iso kenan. In ce wallahi ba inda zan fita. Hatta yakuna Allah ta'ala yukhrijuni, in kaga na bar nan to Allah mai aljanna shi ya hidda ni, saboda na san nashi ne. To, fa ba asallahu malakan, sai Allah ya ce to ga wata gardama ta kaure, ga gardama ta kaure tsakanin Annabi Idris da mala'ika. Saboda haka ga wani mala'ika Allah ya ce ka je ka zama alƙali, ka raba gardama tsakaninsu. Sai aka turo wani mala'ika. Da mala'ika ya taho, fa ba asallahu malakan ya hakumu bainahuma, Allah ya turo mala'ikan da zai hukunci a tsakaninsu. Faƙala, sai mala'ika alƙali ya ce, to, kai wannan mala'ika, kai za ka fara magana, tunda kai kake ƙara wannan ya ƙi fita. Ma ta ƙulu ya malakal mauti, faƙassa alaihi ma da ya ce, to, bari baka labarin duk abin da ya auku tsakanina da mutumin nan. Ya gaya mar tun daga farko ga abin da ya faru tsakanin shi da Annabi Idris.
Bayan ya gama magana sai shi wannan mala'ika alƙali ya ce, ma ta ƙulu ya Idris, to kai kuma annabi Idris me za ka ce? Sai ya ce, to barin gaya maka, ni dai abin da na taras a littafin Allah an ce kullu nafsin za'iqatul mauti, kowane rai mai ɗanɗana mutuwa ne. Haka ne? Ya ce haka ne. Ce wa qad zuktu, to na ɗanɗana. Kuma na gani a littafin Allah an ce wa in minkum illa wariduha, babu wani musulmi da zai shiga aljanna face sai ya ratsa wuta. Duk wanda kaga ya shiga aljanna to sai ya ratsa wuta, wa qad waradtuha, ni kuma na ratsa. Na uku, a littafin Allah an ce wa ma hum minha bi mukhrajina, idan sun shiga aljanna ba mai fitar da su. Wannan ma yana littafin Allah. Ya ce, to yanzu wannan me kake cewa kai alkali? Ce fa wallahi la akhruju, ni na rantse ma da Allah ba abin da zai sa in fita daga wannan gurin, hatta yakuna Allahu yukhrijuni, in kaga na ban nan Allah ne da kansa ya fidda ni. To daga nan dama da Annabi Idris ya faɗi waɗannan dalilai, da alƙalin da kuma shi mala'ikan da ake rigima da shi da Annabi Idris, gaba ɗaya sai suka ji murya hatifan min fauqihi ta sama. Allah yana cewa bi izni da khala, da izini na ya shiga aljanna, wa bi amri fa'ala, da umarni na yayi duk abin da yayi, fa khalli sabilahu, dan ka fita hanyarsa. Saboda haka waɗannan mala'iku suka yi tafiyar su suka bar shi yana gidan aljanna. To kaga kenan nan ma an samu fasara na uku, shine ma'anan wa rafa'nahu makanan aliyya. Kaga a fasara ta farko Allah ya karɓi ran Annabi Idris a sama ta huɗu. A fasara ta biyu Allah ya karɓi ran Annabi Idris a kan doron mala'ika. A fasara ta uku Annabi Idris Allah ya kai shi gidan aljanna. Ya kai shi gidan aljanna. Kaga wannan shine nufin wa rafa'nahu makanan aliyya. To waɗannan duka sun zo ta bayanin malamai, ko da yake ba za ka samu bayanin gaba ɗaya a jere haka ba, amma Ibn Hajar sai da ya kawo misalan a littafin Fathul Bari, sai ya ce wa hadha min al-isra'iliyat, to duk waɗannan labaran babu mai alaƙa da maganar manzon Allah. Labarai ne na Banu Isra'il. Shi Ibn Hajar bai ce ƙarya ba ne, sai ya ce wallahu a'lamu bi sihhati zalika. Allah shi ya bar wa kansa sanin ingancin gaskiyan waɗannan labarai, saboda ba labarai ne da aka ce Annabi Muhammad ya faɗa da kansa ba, kuma in ka dubi asalin labaran wasu manyan malamai suka ba da su, waɗanda in ana maganar tsoron Allah suna gabanmu, in ana maganar gudun ƙarya ga Allah da manzo wallahi sun fi mu. Waɗanda su suka ba da labarin, saboda haka ƙaryata su kai tsaye yana iya zama kuskure, musamman idan magana da suka yi bai ci karo da wani umarnin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shi yasa ya ce wallahu a'lamu bi sihhati zalika. Ibn Qutayba shi ma yana daga cikin manyan malaman farko waɗanda suka yi hidima ga sunnar Manzon Allah. Yace inna Idrisa, lallai annabi Idris rufi'a, an ɗauke shi daga duniya, wa huwa Ibnu 350 sana, shekararsa 350. Saboda mutanen da suna daɗewa, tunda an ce kakan annabi Nuhu, annabi Nuhu wanda ya yi wa'azin shekara 50,000, bare kuma yawan shekarunsa gaba ɗaya a rayuwa, suna daɗewa a zamanin farko, suna daɗewa. To amma idan ka dawo ga hadisin Abu Zarri at-Tawil alladhi sahahahu Ibn Hibban, wanda al-Imam Ibn Hibban ya inganta wannan hadisin, hadisin Abu Zarr al-Ghifari, Ibn Hajar ya ce anna Idris kana nabiyyar rasula, la shakka annabi Idris annabin Allah ne ko manzon Allah ne, wa annahu awwalu man khatta bil qalami. Ya al-Imam Ibn Hibban ya inganta wannan hadisin. Mutum na farko da ya taɓa rubutu da alƙalami shine annabi Idris. Wannan annabin shine mutum na farko wanda hadisin ya inganta. Kuma Ibn Ishaq mai littafin tarihi Ya ƙirga abubuwa da yawa waɗanda annabi Idris shine farkonsu. Ana cewa shine mutum na farko da ya fara saƙa, shine mutum na farko da ya fara rubutu. Su kaga mutum ne wanda Allah ya masa baiwa mai yawa. Kamar yadda Ibn Hajar ya tabbatar, waɗannan labarai ana kiransu, ana danganta su ga labaran Banu Isra'il. Haka ma Ibn Kasir a littafin Al-Bidayah wa Nihaya, wanda yana mujallar na farko shafi na 236, Ibn Kasir ya ce wa hadha min al-Isra'iliyati wa fi ba'dihi nukara. Akwai kalmomi waɗanda ba shakka kana iya ƙaryata labarin a dalilinsu. Akwai wasu kalmomi da suka zo a cikin labaran, ko da ba a ƙaryata labaran gaba ɗayansu ba. Wa ƙaulu Ibn Abi Najihin, amma in ka dawo ga bayanin al'imamu Mujahid game da cewar wa rafa'nahu makanan aliyya, mun ɗaukaka annabi Idris, an kai shi wani wuri mai ɗaukaka. Sai al'imamu Mujahid ya ce, Idris, abin da ya sa Allah ya ce an ɗaukaka shi, rufi'a wa lam ya mutu, an ɗaga shi da rai ba tare da ya mutu ba. Wato, shi yasa kaji, za ka ji ana cewa annabi Isa da annabi Idris an ɗauke su daga duniya ba su mutu ba. Ya ce, kama rufi'a Isa, wanda ya zo ta bayanin al'imam Mujahid, an ɗauka annabi Idris an kai sama da ransa, haka nan annabi Isa alaihi salam. Shine sai Ibn Kasir ya ce, in arada annahu lam yamut ila al'ana fa fi hadha nazarin. Idan al-Imam Mujahid yana nufin cewa shi annabi Idris bai mutu ba har zuwa yanzu, to wannan shine abin da zai iya saba ma hujjoji waɗanda suka zo cikin Alkur'ani da hadisan manzon Allah. Saboda shi annabi Isa a fahimtar Ahlus sunna, Allah ya ɗauke shi ba tare da ya mutu ba, kuma baka da hujjar cewa annabi Isa ya mutu a yanzu. Wannan fahimta galibin malaman sunna akan ta suke. Amma annabi Idris baka da hujjan faɗin haka. Dalilin da yasa Ibn Kasir yake wannan bayani kenan a littafin Al-Bidayah wan Nihaya.
أنفسنا
Kuma haka in ka dubi bayanin Ibn Hajar shi ma, yadda muka ce a Fathul Bari mujallal na 6 shafin 430, ya ce kaunu Idris rufi'a wa huwa hayyun, cewa an ɗaga annabi Idris an kai shi sama yana da rai, lam yasbut min tariqin marfu'a qawiyya, babu wani labari da ya inganta, labarin da yake da isnadi mai ƙarfi, babu wannan labari.
وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Saboda ka duk labarin da ka ji ana faɗa labarai ne waɗanda ba su da inganci wanda za ka iya ba da hujja da su.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
To don haka in muka dawo ga wannan ayar, wa rafa'nahu makanan aliyya,
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها
mun ɗaga shi a wani guri mai ɗaukaka. Me Allah yake nufi?
وبث منهما رجالا كثيرا ونساء.
Fahimta mafi inganci game da wannan kalma ita ce bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya masa rahama.
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Wato abin da yasa Allah ya faɗi wannan ga Annabi Idris, saboda girmamawa ne ga matsayin da Annabi Idris ya samu a wurin Allah.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا
Amma ba wai Annabi Idris ya keɓanta da wani abu na daban ba ne.
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم.
Za ka ga wannan bayani a littafin Ibn al-Qayyim Tariqul Hijrataini, shafi na 350.
ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Yana cewa yakfi fi fadlihim wa sharafihim, Allah yana nuna mana darajar manzanni da ɗaukakar da manzanni suka samu a cikin Alƙur'ani.
أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد،
Allah yakan kawo misalai da yawa, ikhtassahum bi wahayihi, saboda ya keɓanta manzanni da annabawa ya ba su wahayi, waja'alahum umana ala risalatihi, Allah ya ba su amanar isar da saƙon shi.
وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
Waɗanda suka yi riƙon amanar isar da saƙon Allah su ne manzannin Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa wasita bainahu wa bain ibadihi, manzanni su ne tsaka-tsaki, suke tsakanin bayan Allah da Allah subhanahu wa ta'ala.
Wannan shine darasi na 26 a sharhi da muke gabatarwa Muktasar Shu'abul Iman,
Saboda manzanni su suke karantar da mu abin da zai kai mu kusa da Allah.
hadisan da aka ciro daga Jami'u Shu'abul Iman na al-Imam al-Baihaqi rahimahullah.
Wa khassahum bi anwa'il karamati, saboda haka Allah ya faɗa mana manzannin nan saboda hidimar da suka yi ma Allah, to sai Allah ya keɓanta su da karamomi daban-daban, karama iri-iri, ɗaukaka ta duniya da lahira.
A yau za mu ci gaba shafi na 45 insha Allah. Kuma wannan darasi yana ɗauke da
Faminhum man ittakhadahu khalila, Wani Allah ya ce ya ɗauke shi shine maji daɗi, wato masoyi ga Allah.
bayani Akan reshen imani na 20
Wa minhum man kallamahu taklima, daga cikinsu akwai wanda Allah ya yi magana da shi, kamar misali Annabi Musa.
shine muhimmancin tsarki a sunnar manzon Allah.
Wa minhum man rafa'ahu makanan aliyya, wani kuma Allah ya nuna ɗaukakar da ya bashi, Allah ya ɗaga shi ya kai shi daraja mai ɗaukaka.
Ya ce al-ishirun min shu'abil iman, reshen imani na 20 shine at-taharatu, abin da ya shafi bayani akan tsarki.
Kaga kenan Allah yana nuna kyautan da ya yi wa manzanni, ba wai yana ayyana ga irin yanda abin ya auku ba ne, illa kawai yana nuna martabobi ne wanda ya ba mu waɗannan manzannin.
Abu na farko da ya kamata mu sani, kamar yadda ya kawo kalmar at-taharatu, a tsarki ba ɗaya ba ne.
Walam yaj'al li ibadihi wusulan ilaihi illa min tariqihim, saboda ‘yan adam ba su da wata hanyar da suke isa ga Allah sai ta hanyar annabawa.
A tsarki a karantar musulunci ba guda ɗaya ba ne. Tsarki yana kasuwa kashi biyu.
Fa huwa aqrabul khalqi ilaihi wasila.
Wannan ya zo a littafai da dama
Idan kana so ka isa ga Allah, to dole sai ka bi ta hanyar annabawa.
bisa la'akari da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gabatar da bayani a Alƙur'ani da yadda kuma aka samu bayani ta manzon Allah
Wa arfa'uhum indahu daraja, saboda su ne mutanen da suka fi daraja a wurin Allah. Wa ahabbahum ilaihi wa akramahum alai, su ne mutanen da Allah ya fi so, kuma su ne mutanen da suka fi daraja da karama a duniya gaba ɗaya, babu waɗanda Allah ya fi so kamar manzanninsa.
ta hadisan manzon Allah. Za ka gani a littafin Asharhul Mumti na Ibn Usaymin, yana juz'i na farko shafi na 25. A farkon littafin sai magana game da tsarki. Tsarki yana zama kashi biyu,
Sai ce wa bil jumla, a dunkule, fa khairu duniya wal akhirah innama nalahu al ibadu ala aidihim.
kowannensu yana da muhimmanci. Kuma idan ka dubi bayanai da malamai suka yi, za ka gane tsarki yana da alaƙa da imani babu shakka, kuma yana daga cikin rassan imani waɗanda suke da muhimmancin gaske.
Duk wata riba da ka samu a nan duniya, alkhairin duniya da lahira, ‘yan adam suna samu ne ta hanyar annabawa kurum.
Shi yasa ya kawo shi a farkon bayaninsa, tunda rassan imani 77 ne, sai ya kawo tsarki shine reshen imani na 20.
Wa bihim urifallah, ta hanyar su ne aka san waye Allah. Wa bihim ubida, ta hanyar annabawa ake bautan Allah. Wa uti'a, ta hanyar annabawa ake biyayya ga Allah.
Wannan ya nuna babu shakka tsarki yana daga cikin rassa masu muhimmanci.
Wa bihim hasalat
Tsarki na ɗaya shine al-ma'nawiyya, sannan akwai al-hissiyya.
mahabbatuhu yani ta'ala fil ard. Soyayyar Allah a doron ƙasa ba ta samuwa sai an bi ta hanyar annabawa. Saboda haka idan Allah ya kira annabi sai ya faɗi wata kyauta da ya mar, wannan kyautar ba lalle ba ne ta zama khususiya gare shi, musamman don Allah ya ce wa rafa'nahu makanan aliyya.
Wato tsarki da ake cewa al-ma'nawiyya shine tsarki na rai, tsarki na baɗini, tsarkin da ba a ganinsa saboda ya shafi rai na ɗan adam.
Misali suratul baqara aya ta 253, Allah ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat.
Wannan tsarkin ya shafi rayuwa na mutane ne, bai shafi ainihin jikinsu ba. Wannan shi ake ce ma at-taharatul ma'nawiyya. Sannan akwai at-taharatul hissiyya, wanda shine tsarki na zahiri.
Rafa'a ba'dahum darajat, wasu Allah ya ɗaga su darajoji.
Wato kamar ka ce akwai tsarkin zahiri, akwai tsarki na baɗini, akwai tsarki na bayyane, akwai kuma tsarki da ya ɓuya.
Suwaye? Kaga Allah bai gaya mana ba, amma ya ce ya ɗaga su, ya ba su darajoji. Wata daraja ya ba su bai gaya mana ba.
To Allah Maɗaukaki ya haɗa su a aya guda ta Suratul Baqara
To irin wannan bayani shine wanda Allah maɗaukake game da Annabi Idris, ba wai ya samu wani matsayi ne na daban wanda ya bambanta da sauran manzanni ba, illa dai Allah yana tabbatar da babu shakka Allah ya ɗaga darajarsa, amma ba wai sauran manzanni ba su samu darajar da shi ya samu ba.
aya ta 222. Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Kaga ya haɗa waɗannan nau'ukan tsarkin guda biyu. Allah yana son masu yawaita tuba.
Shi yasa Allah ya kawo haka, ya ce wa rafa'a ba'dahum daraja.
Kaga wannan ya shafi tsarki na rai.
In ka dubi nan, wa rafa'nahu makanan aliyya, ai kaga an ba da misali da shi kadai, amma a wancan ayan fa Allah ya ce rafa'a ba'dahum darajatin, kaga yana iya yiwuwa ba shi kadai ba ne wanda Allah ya daga darajarsa, kowane annabi da irin martaba da ya samu.
Sannan kuma Allah yana son masu ƙoƙarin tsarkake jikunansu, shine yuhibbul mutatahhirin. Tunda abin da aka ce maka Allah yana so, kai ka san abu ne muhimmin gaske. Kenan Allah yana son mutumin da ya zama ya haɗa waɗannan nau'ukan tsarki guda biyu, tsarki na zahiri da kuma tsarki na baɗini.
Kamar a suratul Isra aya ta 55, Allah ya ce wa laqad faddalna ba'dhan nabiyyina ala ba'din, mun fifita wasu annabawa akan wasu.
Allah ka samu iya. Tunda Allah ya ce yana son waɗanda suka haɗa nau'ukan tsarkin nan guda biyu. Inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin.
Kaga a nan Allah bai gaya mana su waye aka fifita ba, amma ya nuna cewar lallai manzanninsa da annabawa sun samu daraja daban-daban.
Kaga ya kawo wa yuhibbu, ya gwada cewar abubuwa guda biyu ne. Allah yana son masu yawaita tuba, at-tawwab, kuma yana son masu ƙoƙarin tsarkake jikunansu.
Shi yasa ya ba da misali ya ce wa ataina Dawuda zabura, mun ba da zabura ga annabi Dawud alaihi salam.
Har ma a Suratu Tauba aya ta 108,
To sai mu je jawabi na takwas. Jawabi na takwas
Allah Maɗaukaki yake yaba wa mutanen da suke da wannan siffa, inda yake magana game da masallacin Quba da yake garin Madina.
ya ce wa qauluhum, cewarsu, kaifa yajuzu
Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin.
an yu'zana lirruhil khabisi, ta yaya zai yiwu a yi izini ga rai, rai mai dauɗa,
Allah yana son masu ƙoƙarin tsarkaka. To la shakka tsarkin nan nau'uka guda biyu ɗin nan duka suna da falala.
liyu'raja bihi fis sama'i, a haura da wannan rai a kai shi sama.
To nau'i na farko shine tsarki na baɗini, shine al-ma'nawiyya.
Wahiya mawdi'u tahara, alhali ita sama wuri ne mai tsarki.
Tunda an ce tsarki na baɗini, kaga kenan shine wanda yake da girman gaske.
Wato nan duniya akwai rayuka masu dauɗa, kamar misali rayuka na kafirai, rayuka ne masu dauɗa babu shakka.
Tsarki ne na zuciyarka da kuma ranka, abin da babu wanda ke gani sai Allah. Ka tsarkake ranka daga shirka,
To ta ya za a yi a ɗauki rai mai dauɗa rai na kafiri a kai shi guri mai tsarki? Shine ya za a yi ɗauki ran kafiri daga ƙasa a kai shi sama? Na san mun karanta wannan korafi a baya da kuma irin amsa da malaman sunna suka bayar. To shine yake ba da jawabi game da irin waɗannan korafin. Dalili kuwa saboda cewar da aka yi Annabi Adam alaihi salam yana sama ta ɗaya, damansa rayukan muminai, hagunsa rayukan kafirai. Shine suke cewa to ya za a yi ran kafiri ya shiga wuri mai tsarki wanda shine sama? Idan ya tabbata Annabi Adam yana sama, ya za a yi ran kafiri ya shiga sama? Shi yasa a nan ya ce kila yahtamilu an yakuna Adamu alaihi salam. Ba mamaki Annabi Adam fi sama'i duniya yana sama ta ɗaya, fa yu'radu alaihi arwahul kuffar, wanda babu shakka haka ne, dan ya zo cikin hadisin manzon Allah, Annabi Adam yana sama ta ɗaya, a nan ne Annabi Muhammad ya haɗu da shi sallallahu alaihi wasallam.
Wannan najasar ba a jike.
To idan Annabi Adam yana sama ta ɗaya, fa yu'radu alaihi arwahul kuffar, Ana bijiro mar da rayukan kafirai.
ta baɗini. Tabbata musulmi.
Idan aka ce ana bijiro da rayukan kafirai, ba lalle ba ne ya zama an kai rayukan sama ɗin.
Musulmi ka rabu da wannan
Ana bijiro da rayukan min gairi an yi urajan biha fi samai, ba tare da an haura da rayukan sama ba.
ka tabbata akan wannan
Kuma wannan shine abin da ya tabbata a hadisin manzon Allah, wanda ba shakka Albara'u bin Azib ya rawaito hadisi ingantacce wanda manzon Allah ya bayani yanda ake yi da ran kafiri idan an ɗauka. Idan aka ɗauki ran kafiri, za a je sama da shi, za a je sama, amma idan aka je sama za a nemi a buɗe ƙofar sama, sai dai ba za a buɗe ba, ba za a buɗe ƙofar ba, saboda haka daga sama ɗin za a jeho wannan ran.
Rasulullah.
Allah ka tsare mu.
Manzon Allah ya
To kaga abin da shi malamin ne yake faɗa mana, ko da Annabi Muhammad yake cewa ya haɗu da Annabi Adam a sama ta ɗaya, rayukan muminai na dama da shi, rayukan kafirai na hagu da shi. Ai ba wai Annabi ya nuna cewa rayukan kafiran sun shiga saman ba ne. Shine malamin nan mai littafin yake gaya mana, ana ɗaukan ran kafirin a nuna ma Annabi Adam, amma ba tare da an shigar da shi saman ba. Saboda ita sama ba kamar ɗakinka ba ne yadda za a ce akwai katanga wanda ke waje baya ganin ciki. Sama halitta ce wanda tsakanin sama ta ɗaya da sama ta biyu babu mamaki ba yanda kake tsammani a nan ba ne akwai katanga da sauransu. Babu shakka akwai ƙofa, amma bai hana a game ke faruwa a sama ta ɗaya ko kuma a sama ta biyu. Katangar ba wai ta ƙarfe ko kuma katanga wanda ke an yi ta na ƙasa yanda wanda ke ƙasa ba zai iya ganin na sama ba.
Ka kasance.
Shi yasa ya ce fa yu'radu, ana nuna rayukan ga Annabi Adam. Annabi Adam yana sama ta ɗayan, amma za a ɗaga rayukan kafirai sai a nuna mar zai gani, kamar yadda ya zo hadisin manzon Allah. Sannan sai a jeho ran, shi wannan rai baya shiga sama, ba shakka ya inganta daga bakin manzon Allah. Amma idan mumini ne fa, za a wuce da ran sama ta ɗaya, sama ta biyu, har a kai shi sama ta bakwai, wanda ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kaga sai da Annabi ya tasbihi.
Don haka akwai littafin Ibn Qayyim Jawziya da ake kira Kitabur Ruh.
Innal mu'mina la
Kitabur Ruh, wannan littafin yana da albarka.
Subhanallah ya Aba
In ka dubi shafi na 127, galibin irin waɗannan mushkiloli waɗanda suka shafi rayuwar barzahu, rayuwa da ake bayan an mutu, Ibn al-Qayyim Jawziya yayi magana a kansu a wannan littafin Kitabur Ruh.
zama najasa, rayuwar mutane biyu. Mushrikuna najasun.
A shafi na 127 Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce, wa amma qawlu man qala inna arwahal mu'minina fi barzakhin min al-ardi tazhabu haythu sha'at.
Da ta zo yanjusu, kaga ba Baya zama najasa wannan.
Idan ka ji wani malami yana cewa rai na mumini ana kai shi barzakhu, kuma idan an kai shi barzakhu ana sake shi yana walwala, kamar yadda kaga muna rayuwa a doron ƙasa mu kai mu kawo, haka rayukan matattu, rayukan mutanen ƙwarai suke walwala a barzakhu.
Hadisin 180,
Sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce to wannan fahimtar Salmanul Farisi ce, sahabin Annabi Muhammad. Salman al-Farisi ya faɗi haka, idan mutum ya rasu, idan aka ɗauki ransa ana kai shi barzakhu. Barzakhu ɗin nan mutumin yana walwala, wata rayuwa ce ake yi wanda Allah kaɗai ya san tsarinta. Amma ba shakka ba wai in mutum ya mutu shikenan an tsaye da al'amuransa ba, a'a, idan mutum ya rasu za a ɗauki ransa a kai shi barzakhu.
Kuma wannan ba fahimtar mutum guda ba ne.
Wannan guri abin da yasa ake kiransa barzakhu, Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce huwa al-hajizu bayna shay'aini, saboda asali al-barzakhu shine shamaki tsakanin abubuwa guda biyu, abin da ya raba ka da lahira ya raba ka da duniya, shi yasa ake kiransa barzakhu. Wani guri ne wanda shi ba lahira ba kuma ba duniya ba. Wa ka'anna Salmanu arada fi ardin bayna dunya wal akhirah mursala hunaka. Wato abin da Salman al-Farisi yake cewa akwai wata ƙasa, akwai wata duniya wanda ake kai rayukan matattu suna walwala a gurin, tazhabu haythu sha'at. Da Ibn al-Qayyim Jawziya ya kawo wannan fahimta, wanda bayanin sahabin Annabi Muhammad ne. Salman al-Farisi sahabin manzon Allah ne. Da Ibn al-Qayyim Jawziya ya faɗi wannan sai ya ce wa haza qaulun qawiy. Wannan fahimtar tana da ƙarfi, wato fahimtar akwai hujja akan ta, hujjar mai ƙarfi, babu shakka. Kaga Ibn al-Qayyim yana ƙarfafa wannan saboda an samu hadisai na manzon Allah da ke nuna haka, suna nuna cewar matattu da waɗanda suka riga mutuwa, in dai muminai ne, Allah yana haɗa su a wani guri, har ma suna haɗuwa da juna, suna tambayan juna. Akwai hadisan manzon Allah da ya tabbata akan haka. Yace fa innaha qad faraqatid dunya, rayuka sun bar duniya, wa lam talijul akhirah, gashi ba su shiga lahira ba. Bal hiya, idan aka ce wane ya rasu, ba za a ce ya isa lahira ba, me za a ce? Hiya fi barzakhin bainahuma. Wane ya rasu yana wani guri tsakanin duniya da lahira. Shi yasa ya ce lam talijil akhirah. Wato kuskure ne a ce wane ya tafi lahira, a'a, don wane ya rasu bai je lahira ba tukuna. Lahira ba ta tsaya ba tukuna sai an yi tashin duniya. Ina ne mutum ya tafi? Sai ce fa'arwahul mu'minin, rayukan mumine da ake ɗauka ba lahira ake kai su ba, fi barzakhin wasi'in, wani fili ne mai faɗin gaske, fihi rauhuwar raihanu wan na'im, akwai hutu, akwai abinci, akwai ni'imar da babu irin ta a duniya. Saboda ka ni'imar da take wurin da Allah ya kai rayukan, wallahi ni'imar tafi wannan. Shi yasa Allah yake cewa har ma yakan tambayi shahidai wanda ya mutuwa shahada, sai Allah ya ce a to ko dai kuna son komawa, ce to abin da zai sa mu koma kawai sai in za a sake kashe mu. Amma in ba haka ba, wannan ni'ima mai ai babu ni'imar da ta kaita. Don haka yasa ni'imar barzahu ta fi duniya daɗi gaba ɗayanta. Wannan yana ta bayanin Ibn al-Qayyim Jawziya, ya ce wa arwahul kuffar, rayukan kafirai fa su ma haka suna barzahu. Sai ya ce fi barzakhin, su ma barzahu aka kai su, amma wurin nasu fa babu walwala, fi diƙin, wuri ne mai matsi, fihi al-gammu wal azab, duk iya kunci da azaba ya kare ga wannan gurin. Allah ka tsare mu.
Abinda ake so da musulmi.
Saboda haka in ka dubi bayanin Allah a suratul mu'minun aya ta 99 zuwa aya ta 100, Hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu, kalla innaha kalimatun huwa qailuha.
ana buƙatar sa. Sa'ilin da ka zo zaka
Sai Allah ya ce wa min wara'ihim barzakhun, wa min wara'ihim. Kaga da mumine da kafirai gaba ɗaya idan an mutu, to abin da ke gaba barzakhun ne ila yawmi ba'asuna, zuwa ranar da za a tada su. Kaga Allah ya ce ila yaumi. Don haka yasa idan mutum ya mutu yanzu ba lahira ya tafi ba, ya tafi ina? Barzakhu. Za a tara su a barzakhu. Daga wani lokaci barzakhu yake karewa? Ila yaumi yub'asuna, ranar da ake tada mutane daga kaburbura. Shine sai Ibnu Qayyim ya ce fal barzakhu huna, abin da ake nufi da barzakhu baina dunya wal akhirah.
na tuba,
Tsakanin duniya da lahira ne.
Ya fi ƙarfi akan tsarki na jikinka.
Asali kuma dama da larabci idan aka ce albarzahu, alhajizu baina shay'aini, shine abin da ya zama tsakanin abubuwa guda biyu.
Tsarkin da ake buƙata na ranka wajen tuba ya fi muhimmanci akan tsarkin jikinka. Ya ce dalili kuwa rubbama mata fi nawmihi.
Abin da ya shiga tsakanin abubuwa guda biyu shi ake cewa barzahu. Wa amma qawlu man qala inna arwahal mu'minin an yamini Adam wa arwahil kuffar an yasarihi.
Mamaki ka mutu a wannan bacci. Wa mutalawwasun bi awsafil zunubi. Ka mutu kana dumu-dumu da manyan zunubai.
Idan ka iso ga inda ake cewa Allah yana nuna yana kai rayukan muminai ta daman annabi Adam, rayukan kafirai ta hagun annabi Adam.
Fa yata'ayyanu alaihi tauba, don haka yasa kafin kai bacci ka tuba ga dukkan wani nau'i na zunubi. Idan ka tuba daga zunubi kuma sannan aka samu kayi alwala, kaga an samu tsarkin baɗini da tsarkin zahiri.
To kar ka ɗauka kuma wani guri ne daban da barzahu. Sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce fala amri, fala amri wallahi
Allah ya samu kiyaye. To ya kawo dalilai a wannan babin.
laqad qala qawlan yu'ayyiduhu al-hadithu sahih.
Kamar yadda ya saba, ya kawo dalili na farko,
Idan aka ce muminai suna daman annabi Adam, mutanen banza suna hagun annabi Adam, ce wallahi an faɗi maganar da ta zo cikin hadisi da ya inganta daga manzon Allah.
aya ta 6 ta suratul Ma'ida. Ya ce liqaulihi ta'ala, saboda cewar Allah maɗaukaki, idza qumtum ila salati, idan kun tashi zuwa ga sallah, faghsilu wujuhakum, sai ku wanke fuskokinku, wa aydiyakum ila almarafiqi, da hannuwanku zuwa gwiwoyi.
Ya ce wa huwa hadisul Isra, wanda shine hadisin da annabi ya yi bayanin tafiyarsa da yayi. Fa inna nabiyya ra'ahum kazalika, annabi da kansa da ya tafi sama ta ɗaya ya haɗu da annabi Adam, ya ga rayukan muminai na daman annabi Adam, rayukan kafirai suna hagun annabi Adam.
Ya kawo dalili na biyu, shine ta gefen hadisin manzon Allah. Wali hadisi Abi Malikin al-Ash'ari, saboda hadisin Abu Malik al-Ash'ari, ya ce radiyallahu anhu fi sahihi Muslim, hadisin yana sahihi Muslim, yana kitabu tahara, babu fadlul wudu.
Amma kar ka ɗauka rayukan kafiran suna sama. Ya ce walakin la yadullu ala ta'adulihim fil yamini wash shimali. Wai kar ka ɗauka kaman da annabi ya tafi sama sai ya ga rayukan muminai na sama, rayukan kafirai na sama, ba haka ba ne.
Al-Imam Muslim ya kawo shi a babin da yake bayanin falalar alwala,
Bal yakunu haula'i an yamini.
shine hadisin 223.
Shi annabi Adam yana wani wuri tsakani ne, tsakani a barzahu fil uluwi was sa'a, wa haula'i an yasarihi fi sufli was sijni.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tuhuru shatrul iman, tsarki shine rabin imani. To kaga wannan gabar kurum ta tabbatar maka muhimmancin tsarki ga rayuwar musulmi.
Daman annabi Adam ɗaukaka ce da walwala da yalwa, hagun annabi Adam ƙunci ne da wato wani wuri ne mai azaba da duk wata wahala da kake tsammani.
Manzon Allah ya ce tsarki shine rabin imani. Walhamdulillahi tamla'ul mizan, zikirin alhamdulillah ladansa tana cika ma'auni a ranar tashin kiyama.
Wato haka Allah ya tsara, ta daman annabi Adam ni'ima ce, ta hagun annabi Adam azaba ce, amma ba wai a wuri ɗaya suke ba, illa da ya zama kamar annabi Adam yana daidai iyaka, yana zango.
Wa subhanallahi wallahu akbar, sai ce zikirin subhanallahi da kuma Allahu akbar tamla'ani, kowannensu yana cika mizani na gwada nauyin ayyukan lada a ranar tashin kiyama.
Wannan shine abin da Allah ya faɗa, don haka shine abin da annabi ya faɗa. Don haka yasa ba wai annabi yana nufin cewa ana kai rayukan kafirai sama ba ne.
Sai ce au tamla'u ma baina sama'i wal ardi, ko ladan ya kai ya cika abin da ke tsakanin sama da ƙasa.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa salatu nurun, ita haska sallah haske ne.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Wa sadaqatu burhan, sadaka fa hujja ce da take tabbatar da imanin musulmi. Saboda in mutum ba ya yarda ne Allah zai mayar masa da abin da ya batar a ranar tashin kiyama ba, ba zai kashe dukiyarsa ba.
اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
In kaga mutum yana hidima da dukiyarsa ga ayyuka na addini, ba shakka wannan hujja ce da ta nuna cewar shi musulmi ne, ya yarda da addinin musulunci, ya yarda da alkawarin Allah zai saka mishi.
اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا.
Wasabru diya'un, kuma haƙuri haske ne mai ƙuna. Wal Qur'anu hujjatun laka, kuma Alƙur'ani yana zama hujja gare ka na shiga aljanna, au alayka, ko kuma hujja a kanka na tafiya.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.